Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
وقال في زيد بن السوحان, ya faɗa a cikin sha'anin Zaid bin Suhana, ya ce ya subiquhu udwun minhu ila aljanna, wata gaba daga jikinsa za ta riga shi zuwa aljanna. Fa qudi ar yaduhu fil jihadi, sai aka yanke masa hannu a gurin yaƙi, shikenan hannun ya tafi kafin shi ya zo kenan.
قال في الذين كانوا معه على حراء اثبت إن نبي وصديق وشهيد. قتل علي وعمر وعثمان وطلحة وزبير وطعن سعد رضي الله عنه.
Wa qala fil ladzina kanu ma'ahu ala hira'in, ya faɗa a cikin wanda suke tare da shi akan lafiya kuwa akan Hira da ya sai ce usbut kawai, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidun, akanka annabi ne da siddiqi da shahidi. Fa qutila aliyun, na gurin lokacin to an masa shahada, an yi wa sina Umar radiyallahu anhu shahada, an yi wa sina Usmanu radiyallahu anhu shahada, an yi wa Talhata dan Ubaidullahi shahada a Sufaini. Bayan an fara yaƙin aka nusar da shi, ya janye ya tafi, sai kibiya ta same shi. Shi kuma Ibnu Zubairu shi ma sun yi fito na fito, sina ya nusar da shi da magana da Annabi alaihi ya faɗa, shi ma ya janye ya bari ya je na bacci, wani je kashe shi. To ina Sa'adu radiyallahu anhu, shi kuma Sa'adu ya gamu da annoba, ba du'ina na suka ba ne, na annoba ne, cuta ce ta annoba ta kama shi irinsu. Sannan alaihi ya ce wanda ya mutu ta hanyar annoba shi ma shahada yi. Sa'adu dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, duk haka suka samu.
وقال لسراقة كيف بك إذا لبست ألبست أسوار كسرى؟ فلما أتي بهما عمر ألبسهما إياه وقال الحمد لله الذي سلبهما كسرى وألبسهما سراقة.
وقال لسراقة بن جؤشم ابن مالك، سراقة دان جؤشم دان مالك shine wanda ya bi Annabi alaihi salam a wajen Juhfa da sun tafi hijira, shine ayarin ana ci da shi Arrakabul Maimun, wato ayari mai albarka, Arrakabul Sulasi. Sina Abubakar radiyallahu anhu da sina da Annabi alaihi salam, sina Abubakar radiyallahu anhu da kuma Abdullahi. To bayan sun je gidan Ummi Ma'abadin radiyallahu anha an gama ya fita, sai wani mutum ya je ya gaya wa Surakata dan Malik, ana hira suna ƙofar gida da mutane, ya ce aiko na ga waɗansu mutane masu kama kaza, masu kama kaza. Sai ce kai kaka faɗa mun wasa. Ya ƙi shishire, ya ɗaɗɗaure shi da fuska, ya dinga rashin yadda. Sai da mutum ya masa cikakken bayani sai ya gane su ne. Ana zaune sai ya bar mutanen ƙofar gida, ashe yana zuwa sai ya ɗau dukushinsa, sai ya fasa danga ta baya kawai sai ya tafi. To da ya tafi yana gudu yana gudu yana gudu sai ya hango su. Sai suna Bakar radiyallahu anhu ce da Annabi alaihi ana fa bin mu, sai ce ba komai. Surakata ya zo, da Surakata ya zo yewo kansu, ƙarshe ya ɗauko kibiya wadda yake bugata irin tasu ta jahiliya, na hani rabi an af'ala da amara ni rabi an af'ala, sai ya gana hani rabi an af'ala. Ya sake gwadawa, a ƙarshe dai ya zabura doki, sai ƙawahon dokin suka nitse, sai hayaki, sai dakata. Da dokin ya zaro ƙawahuwa sai sake shiryawa, sai sake nitse, ya ga abin zai ɓaci sai ya dira. Sai ce da Annabi alaihi ba na amana. Sai ce to na baka. Shine aka yi alkawari da shi.
Sai ce da shi kaifa bika idza labista suwarai Kisra, ya zaka idan ran da zaka daura munduwar Kisra na Farisa. A wannan lokacin da Annabi alaihi salam ya faɗa masa haka, wato magana ce a dunkule. A wannan lokacin da yake tafiya a wannan dajin, bai mallaki inda zai sa kafarsa ba alaihi salam, babu tabbas da inda yake sa kafa, so da cikin hadari ake. Da shi da abokan tafiyarsa alaihi salam ba su mallaki da suke sa kafa ba. Za su iya zuwa Madina, ba za su iya zuwa, an baza, an kuma saka taguwa guda 100 ko mai tan, wanda duk ya dawo da ɗaya daga cikinsu. Kowa ya gigice, shi ma surakatin saboda wannan ya taho. Amma Annabi alaihi salam saboda tabbas ɗin da yake da shi a gurin Allah subhanahu ta'ala, da ya ce masa ya za ka rana za a sa maka munduwa Kisra na Farisa, yana gaya wa Suraqatu bin Malik, yana gaya wa duniya gaba ɗaya cewa zan isa Madina lafiya, ba abin da zai faru, zan kuma zauna a Madina lafiya, zan kuma je in ci Maka lafiya, sannan kuma musulunci zai buɗu, samarin musulmi za su je su ƙwace ƙasar Farisa. Ita ce wannan kalmar duk wannan yake faɗa a lokacin da bai mallaki kafarsa ba, kuma hakan ta faru. Da aka yi yaƙin aka dawo, a nan aka samo munduwar, aka kasi na Umar radiyallahu anhu, da aka ɗauko zuwa daga can Mada'inus, abin nan wato Nihawinde, aka ɗauko su, da aka taho da su aka kawo sai na Umar radiyallahu anhu, sai ya ce alhamdulillahi lazi salabahu ma Kisra, na gode Allah wanda ya ƙwace wa Kisra wannan munduwa, wa albasahu ma Suraqata, ya kuma sa wa Suraqata su, kamar yadda Annabi alaihi ya faɗa haka aka sa Suraqata dan Malik. Dan wanda ya ɗauko wannan munduwar a cikin sabai cikin dare ne aka ci gidan, ya shiga yana kamtar kumin jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'amatin kanu fiha fakihina kazalika wa awrasnaha qauman akharina. Lokacin da ya samu wannan ya aka shiga, ana shiga gurare, sai wani sabi cikin dare yana shiga wani ɗaki sai ya ga wannan muduwar, sai ya ɗauko ta a cikin duhu, sai ya kawa Sadu dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, ya ce ga munduwa da Annabi sai alƙawari gata. Cikin dare duhu sai Sa'ad radiyallahu anhu ya ce masa waye kai? Sai ce da ina son a san suna na da ba zan kawo ba, ba buƙatar sai an san da ina amana ce, gashi na kawo. Har yau ba san wanda ya ɗauko ta a inda take ba, kuma ya ɗauko ya kawo ki faɗar sunansa, kawai shi ke tafiyarsa. Hassan bai haɗu da Annabi alaihi salam kuma fa sai a fatahu Makka, shi Suraqatu bin Malik din ba, dan da Annabi sai ce maka sai ya zo ya same shi a Makka, ya ce ni ne fa wanda aka yi alkawarin nan da ni kaza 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 kaza, ya kuma musulunta.
وقال تبنى مدينة بين دجلة وتجيل يبل وسرات تجبى إليها خزائن الأرض يخسف بها يعني بغداد.
Wa qala Annabi alaihi ce tubna madinatun baina Dijlati wa Dujayl, za a gina wani gari, wani birni tsakanin Dujlata da Dujayl, kuma tsakanin Kuduru Ballo wa Sarata, tujba ilaiha khaza'inul ardi, za a dinga kawo mata taskokin ƙasa, arziki daga ko'ina nan zai dinga zuwa. Ya kusafa biha, za a kisfe ka garin. Sai ce ani Bagadad, ana nufin Bagadaza.
قال سيكون في هذه الأمة رجل يقال له الوليد هو شر لهذه الأمة من فرعون لقومه.
Wa qala sayakunu fi hadhihi al-ummati rajulun yuqalu lahu al-Walid, ya ce a cikin wannan al'umma za a samu wani mutum ana ce da shi Walidu, huwa sharru li hadhihi al-umma min fir'auna liqaumihi, sharrin sa wannan al'umma ya fi sharrin Fir'auna a tasa al'umma.
Haka ya ce za a yi alayhi salatu wassalam. Da lokacin ai hanawa a dinga sa wa 'ya'ya Walidi ai. Ya ce ku daina sa musu sunan fara'ina ku. Ku dinga, akwai wanda aka ce masa Walidi, ce dat tusammu auladakum bi ismi fara'inatikum sammuhu Abdullahi. Sai ce a sa masa Abdullahi. Amma shi Walidin nan malamai suna cewa ko Walid bin Abdulmalik ne, dan shi ma ya yi abubuwan marasa daɗi, ko kuma Walid ibn Zaid ibn Abdulmalik ɗin, ko shi ne. To amma shi ne daman mafi sharri a cikin sarakunan da aka yi, dan abubuwansa ba su da daɗi sosai kuwa. Shi ne wanda ya taɓa ɗaukan kibiya, ya dubi gafaka Ƙur'ani, ya taɓa kibiya, ya harbi Ƙur'ani. Sai kiyama ta je ka ce Walidi ne ya yaga ka. Haka yi.
وقال لا تقوم الساعة حتى تقتل فئتان دعواهما واحدة.
Sannan wa qala la taqumu sa'atu, ya ce kiyama ba za ta tashi ba hatta taqtatila fi'atani, har sai jama'u guda biyu sun yaƙi juna da awahuma wahidatun, amma ko da kan abu ɗaya suke, kowanne Allah inifa, zatin Allah inifa, kuma sai sun yaƙi, kawai za a samu fahimta ce ta bambanta. Kuma hakan aka yi tsakanin sai na Ali radiyallahu anhu da kuma sai na Muawiya radiyallahu anhu, sai da ta afku din.
وقال لعمر في سهيل بن عمرو عسى أن يقوم مقاما يسرك يا عمر.
Yawa haka ya faɗa sai na Umar radiyallahu anhu a cikin Suhaila ɗan Amr. Suhaila ɗan Amr wanda aka yi sulhun Hudaybiya da shi, a lokacin an samu mai tsinin harshe ne, yana ta faɗar maganganu marasa daɗi. To sai na Umar radiyallahu anhu da ransa ya ɓaci, sai ya ce zai datsa harshensa. Sai Annabi alaihi salam ya ce ko ni annabi ba in ne musula Allah ba zai banni ba. Musula shine a samu ɗan adam a datse mota gaba, ko bayan an kashe shi a datse gabarsa, ko a yanke masa tambarin baki, ko a yanke harshensa, ko a yanke kunnensa, ko a datse hancinsa. Ya ce ko ni annabi ne haka Allah ba zai yadda ba. Saboda haka da kake cewa za ka datsa harshensa, a sa an ya koma makaman ya surruka ya Umar, ya kusa ta zai tsaya a wani matsayi da zai faranta maka rai. Sai ranar da Annabi Asimu ya rasu, irin abu ne sana Abubakar ya a Madina, to haka ita ma Maka ta yi suka rikice, kalma kwabo da kwabo, kamar shi ne sai na Abubakar da duk abin da sai na Abubakar ya faɗa a wannan masallaci Annabi alaihi shi kuma a haramin Maka haka ya faɗa. Malamai sun rawaito duk kalmominsa, ɗaya ɗaya ne kalmomin da suka bambanta da nasa, amma ma'anarsu ɗaya ce. Haka ya ce don makante tinja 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 duk an ruɗe, shi ma sai da kowa kan daidai. Ya ce ai man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan armata, wa man kana ya abudu Allah fa inna la hayyun la yamutu. Haka ya gaya mu, sai kowa da cikin nutsuwa. Ma da can an ji shi na taɓa ɗar baƙaƙen maganganu, sai na Umar ya fusata ya ce a yanke harshen, zan yanke harshensa. Ya ce ƙyale shi, zai tsaya matsayin da zai maka rana. Su suna Madina a lokacin ba za su iya wani abu a Maka ba, in makan ta kare abu sai sake dawowa ya kware kwaɓe. To shi ya zo yi wannan aikin ya da mutanen Makka suka komo daidai ruɗewar da suka dawo cikin nutsuwarsu.
وكان كذلك قام بمكة مقام أبي بكر يوم بلغهم موت النبي صلى الله عليه وسلم وخطب بنحو خطبته وثبتهم وقوى بسائرهم.
Haka fakana kazalika, sai abin ya zama haka, kama bi Makkata maqama Abi Bakarin, sai ya tsaya a Maka matsayin sai na Abubakar yawan balagahum mautun nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da rasuwar Annabi alaihi ta isa Maka, su ma suka firgita suka ruɗe, sai ya tsaya kamar da sana Abubakar radiyallahu anhu a Madina, wa khadaba binawi hudabihi hudibatihi, Ya kuɗi ba kwatankwacin kuɗi ba sai na Abubakar, wa sabbatahum, ya kuma tabbatar da su, wa qawwa basairahum, ya kuma ƙarfafa wato fahimtar su, ya kowa ya nutsu.
وقال لخالد حين وجهه لأكيدر
Ukaidara.
إنك لتجده يسيد البقرة.
Baƙara. Bayan an yi Tabuka, sai Annabi sai ya tura Khalid ibn al-Walid ce tafi gurin Ukaidar, nasara ne, yana mallakar Dumatal Jandal. Sai innaka tajiduhu yasidul baqara, in ka je zaka tadda shi ya fito yana farautar bauna. Wannan baqarar wahashi ake nufi.
فوجدت هذه الأمور كلها في حياته وبعد موته كما قال صلى الله عليه وسلم إلى ما أخبرها به جلساؤه من أسرارهم وبوائنهم ودلع عليه من أسرار المنافقين وكفرهم وقولهم فيه في المؤمنين، حتى إن كان بعضهم ليقول لصاحبه اسكت فوالله لو لم يكن عنده من يخبره لأخبرته الحجارة بدحاء أو بدحاء.
ووجدت هذه الأمور كلها في حياته وبعد موته. Duk wani abin da Annabi alaihi ya faɗa an same su a lokacin yake da rai da lokacin da ya bar duniya, kama kala sallallahu alaihi wasallam, kamar da Annabi mai tsira da wancan la ya faɗa, ila ma aka bihi jula sa'ihi, da kuma abin da ya bawa abokan zamansa labari min asrarihim, na sirrin su mabawaɗinihim, da abin da yake ɓoye. In an zo sai cewa na kaza ne, kaza ne, kamar yadda ya gaya wa Wahab ga abin da kuka yi da Safwan ibn Umayya, ga yanda aka yi kaza, ga yanda kaza. Wadala alaihi min asraril munafiqina, da kuma wanda ya tsinkayar daga wato sirre-sirren munafukai, wa kufurihim, da kafircin su, wa qaulihim fihi, da maganganun da suka dinga faɗa marasa daɗi akan Annabi alaihi salam, wa fil mu'minina, da abin da suka dinga faɗa marasa daɗi akan mu'minai, hatta in kana ba'aduhum la yaqulu li sahibihi uskut, har sai da kai shashin sa yana faɗa wa abokin magana ishiru in zai magana, ko wallahi lam yakun indahu, ya ce ko da baya gurin, a gurinsa babu man yukhbiru, wanda zai ba shi labari, la akad baratu hijaratul badaha, da duwatsun nan na salalun Maka sai sun ba shi labari. Su ɗauka suka yi yana da yar wata, hatta duwatsu zuwa suke su gaya masa, dan kwabo da kwabo duk abin da mutum ya faɗa a ɓoye a ɗakunan su sai ce masa ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Sai suka firgita, sai suke dinga magana, sai suke kiransa huwa uzunun. Sai Allah ce huwa uzunu khairin. Shi sa cikin kirarin da ake masa akan ce da shi uzunu khairin. Annan Allah ne ambace shi sai ce huwa uzun, kunne ne da shi yana ji. Sallam.
Wa ilamuhu bi sifati sihir allazi saharahu bihi Labid bin Asami, wa kaunihi fi mushkin wa mushaqatin fi juffin dal'in nakhlati Zakari.
zakari. Hakanan wa ilamuhu bi sifati sihir allazi saharahu bihi Labid ibn al-Asami, da sanarwar da ita siffar sihirin da Labid ɗan Asami masa, ba Yahudi ne a nan Madina, ya can daga kudancin gari ya shirya wannan. Annabi ba da labari wa kauni fi mushɗin, cewa abin da ɗin na sihirin a mushɗi ne, a targe shi ya yi, ko mushaƙatin Da kuma guntun gashi. Mushaka shine idan mutum ya zo yana taje gashinsa, to guntattakin da suke zaba shine mushaka. To ashe wannan ya ɗauka na Annabi alaihi salam, ya gutsiri haƙoran targeshen, da Hausa targeshe, yadda abubuwa mai sai mu ce kum kum na taje kai, da Hausa targeshe ake ca da shi. To ya ɗauki kum haƙorin da kum ɗin Annabi da guntun gashin Annabi da ya taje kan ya fita, sai ya sami kwaroro ko kuma rami na tamkar dabino, irin wannan itacen dabinon da tsimangiyar take ciki, to sandar akwai kwaroro, sai ya huda, shine juffi ɗal'in, sai ya huda wannan, sai ya cusa gashin na Annabi alaihi da kuma guntun wato targeshen na kalatin zakare, amma dabinan namijin, irin wanda ake kada kilili da shi, to irinsa a ciki ya saka yawa Annabi sun siri. Sai ya faɗa ya ce kuma a cikin Bi'iru Zarwana ya saka, aka tura sai na Ali radiyallahu suka je ko suka ɗauko, aka buɗe ga kamar yadda ya faɗa alaihi salam.
Kana kama qala wa wujida ala tilka sifati wa ilamuhu quraishan.
Wato fi bi walke fi bi'ir Zarwan, jefa bi'ir Zarwan, fa kana kama qala wujida ala tilka sifa, aka same shi kamar yadda ya faɗa.
Wa ilamuhu quraishan bi akli al-ardati ma fi sahifatihim allati tazaharu biha ala bani Hashim wada'u biha rahimahum wa annaha abqat fiha kulli ismin lahi fawajaduha kama qala.
Yawa, wa ilamuhu quraishan, da kuma sanarwar da alaihi salatu wassalam ya quraishawa bi akalil ardati ma fi sahifatihim, da cinyewar da gara, ita ce arda, cinyewar da gara ta yawa abin da yake cikin takardarsu, don su rubuta sahifa lokacin da aka yanke wa Banu Hashim, lati tazaharu biha ala Bani Hashim, wacce suka yanke wa Banu Hashim saboda Annabi alaihi salam, sun ce sai dai Banu Hashim su ba da Annabi alaihi salam su yi masa mugun aiki, in sun ƙi to za a yanke mu'amala da su. Shi ne aka yanke mu'amala da su, ba a auren 'ya'yansu, ba a mata, ba kuma aura wa 'ya'yansu maza waɗansu, ba a saye a gurinsu ko ba a sayar musu. Suka koma shi ba Abi Ɗalibin suka zauna har shekara 3. To sai Annabi alaihi ranar sai ya ce musu, to ai gara ta zo ta cinye takardar taku gaba ɗaya. Ita wannan takarda da suka yi kada ubi ha rahimahu, sun yanke zumuntarsu da ita da tsakaninsu da Banu Hashim. Akwai Hisham, shi kaɗai ne aka samu sai ya tsora wa raƙumi labtu, sai tura shi kwarin, in sun gani sai su sauke, an samu taiki guda na alkama, to sai amfani da ita. Sai Abu Jahal ya ce san bai yadda ba, sai Hisham ya daina. Sai Abu Sufyan ya ce mun ko bai yadda ba sai yayi, domin don rigimar da muke da shi ba za mu sauka da abin da muka gada na kyawawan halaye ba, dole sai ka bar shi ya sada zumunci. To dole Abu Jahal din ya ƙyale shi. To da aka tafi Badar yaƙi, Hishamun ya shiga cikin mayaka, sai Annabi alaihi ya ce ko an gan shi kar a kashe shi saboda saka abin da iya a wannan. To annaha abu ƙarfi ha kulla ismin lillahi, ita garar ta bar duk sunan da yake na Allah ne, ta cinye komai, ta taushe, amma duk inda sunan Allah yake ba taɓa shi ba. Waje duha kama kala, sai suka sami abin kamar yadda ya faɗa. To wannan ya sa suka tsorata, wa'in suka ta suka faɗa bisa baƙaƙen maganganu, kun ji kunya. To shine aka janye wancan sahifar, Banu Hashim suka fito.
Wa wasfuhu li kuffar Quraish baital maqdisi hina kazzabuhu fi khabar al-isra'i wa na'atuhu iyyahu na'ata min arafahu wa ilamuhum irihim allati marra alaiha fi tariqihi wa inzaruhum bi waqtin wusuliha, fa kana kulluhu kama qala.
To.
Wa wasfuhu likuffari Quraishin Baitul Maqdis, haka siffata wadda yawa kafiran Qurayshawa ya siffata musu Baitul Maqdis hina kazzabuhu, yana suka karyata shi fi khabarul Isra'i, a cikin labarin Isra'i wannan tafiyar daren, sai ya wasafa musu Baitul Maqdis. Wa na'atuhu iyahu na'atu man arafahu, ya siffata musu shi Baitul Maqdis siffatar wanda isan gurin. Wa ilamuhum bi irihim, ya ko ba su labarin wato ayarinsu allati marra alaiha fi dariqihi, wanda ya wuce ta a hanya. Wa in zaruhum bi waqti wusuliha, kuma ba su labarin lokacin da za su iso Maka. Fa kana kulluhu kama qala, duk abin kamar yadda ya faɗa haka ya tabbata.
Kama qala ila ma akhbara bihi min alhawadisi allati takunu wa lam ta'ti ba'd minha wa ma zaharat muqaddimatuha ka qawlihi imrar baitul maqdisi kharabun ba'in yasriba wa darabun yasriba khurujul malhamati wa khurujul malhamati fatul qustantiniyyati.
To ila ma akbar bihi min alhawadis allati satakunu wa lam tati ba'du, da kuma labarin da ya bayar wadda za su kasance amma har yanzu ba su faru ba. Min ha ma zaharar muqaddimatuha, daga cikin akwai wanda wato na farko farkon alamun suka fara bayyana, ka kaulihi imranu Baitul Maqdis kharabu Yasriba, rayuwar Baitul Maqdis zai zama rushewar Madina. Wa kharabu Yasriba khurujul malhamati, rushewar Madina kuma zai zama yaƙi ne zai fito a duniya. Wa khurujul malhamati Fathul Qustantiniya, idan kuma yaƙi ya fito to buɗe Qustantiniya ce za ta zo. To wannan dai ya faɗa an ce ba a gani ba tukun.
Wa min ashraqi sa'ati wa ayati hululiha,
da kuma alamun tashin alƙiyama da ayoyin afkuwar ƙiyama.
Wa zikir nashrin
wal hashri, da ambatan nashr wal hashri. Nashr shine tashi daga kabari, hashar kuma a tara mutane saboda hisabi.
Wa akhbarul abrari
wal fujjari, haka ne ya faɗi labaran mutanen kirki wal fujjari da mutanen kawai.
Wa jannati wan nari,
ya kuma faɗi wato labarin aljanna wan nari da wuta.
Wa arsatil qiyamati,
ya kuma faɗi labarin filin alkiyama sararin, ya faɗi yadda za ta kasance.
Wa bi hasbi hadha al-fasli an yakuna diwanan mufradan yastamilu ala ajza'in wahdahu.
Yace ya isa wannan fasalin da aka yi ba fasalin madule alaihi min al-guyubi, ya isa wannan fasalin an yakuna diwana, ya zama babban littafi ne mufradan wato guda, yastamilu ala ajza'in wahdahu, wanda zai ƙunshi yanki yanki shi kadai.
Wa fi ma asharna ilaihi min nukatil ahadith allati zakarnaha
kifayatu. Yace cikin abin da muka yi nuni min nukatil hadisi, nukat jam'u nukuta, nukuta wato daga nukuta, irin hadisai wanda suke kunshe da abubuwa masu ban mamaki a dunkule shine nukat allati zakarnaha, wadda muka ambata kifaya akwai isarwa, wato abin da ya lissafa din ya isa, amma in so samu ne a diwani ma ƙato wanda zai zama himlu ba'irin, za a iya yin sa a wannan.
Wa aksaruha fil sahihi wa inda al'a'immati,
mafi yawansu a cikin ingantattun hadisai ne, wa inda al'a'immati kuma da gurin manyan malamai irin su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Malik, su Imamu Ahmad ibn Hanbal, su Imamu Shafi'i, Isma'il al-Auza'i da izin su Sufyan sauri radiyallahu anhum. To da cikin guraren su aka karɓo waɗannan. Sai dai jiya, alhamdulillah, jiya da ne magana akan sufar khawarij, an ce a tahaliku, ana cewa ana nufin aske kai, cewa a zamanin farko ba a sai aikin haji. To malaman hadisi sun tafi akan cewa aske kai taltal a ƙwaryen molo Halak ne. Sai dai sun faɗi abubuwa guda biyu, ta wanda zai iya ɗaukan wahalar kullum ya wanke gashinsa, ya sa wato targe shi, ya fece gashin, ya fece, ya gyare shi, inda akwai mai ya safa masa, to an fi son ya bar gashin. Wanda kuma wannan zai masa wahala, ba zai iya haka kullum ba, ya wanke, ya gyara, ya kuma shafa masa mai, to ya dinga aske kansa tas, shi aka fi so. Wannan shine ka'ida a shari'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رب تداركنا برحمتك يا منجي المؤمنين، ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين، وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين. أغثنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتوفنا مسلمين والقنا بالصالحين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
To,